Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Barkanku da jimirin kasancewa da mu a cikin shirinmu mai suna Zamantakewa, wanda ke zuwa muku duk mako a gidan talabijin ɗinmu mai albarka na Dimokuraɗiyya TV, tare da ni Sha'awanatu Abdullahi.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Kamar kullum, shirin Zamantakewa yakan zo muku da maudu'i, sa'annan mu ji ra'ayoyin ku masu kallon mu akan maudu'in da muka zo muku da shi. Yau ma bata canza zani ba. Maudu'inmu na yau shine, me yasa maza ba sa son auren mace mai 'ya'ya? Abun nufi, zaka ga mace miji ya mutu ya bata da ɗa ɗaya, biyu ko uku, amma a dalilin waɗannan 'ya'yan ta rasa mijin da zai aure ta. Shin tsoron ɗaukan ɗawainiyan yaran ake yi, ko kuwa tsabaragen son kai ne da ya mana yawa? Ku kasance da mu.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
To, ya danganta. Wasu lokutan mu maza muna wani tunani akan mace mai 'ya'ya. Kai za ka sa zuciyanka guda ɗaya ka so ta tsakaninka da Allah. Har ma wani lokutan su matan suna ba mutane zaɓi. Bi ma'ana, in tana son ka, za ta iya faɗa maka cewa, shin ni ina da 'ya'ya, za ka iya zama tare da ni, ni da 'ya'yana? Kai za ka amince. To amma wasu lokutan su suke saba alkawari, saboda wa'annan 'ya'yan da kai ba 'ya'yanka ba ne, ana samun matsala a cikin gidaje. Kana iya ko sabida wasu kyaututtuka da za ka rinka yi ma 'ya'yanka da nata, za a iya samun matsala ta nan. Sannan wata kuma dama matsaloli ne suka samu da wancan mijin, sakamakon wa'annan 'ya'yan tana son su. In ya kasance za a karɓi wa'annan 'ya'yan, ko shi wannan uban 'ya'yan, mijin nata kenan na farko, ya karɓa wa'annan 'ya'yan, hankalinta yana iya tashi daga gare ka ya koma can inda suke. Irin wannan matsalolin yana iya faruwa, auren ma yana iya rabuwa sanadiyan hankalinta yana can wajen 'ya'yan.
Saboda akwai matsala.
Matsala kamar me?
Matsala ta wajen 'ya'ya ko ta wajen matan. Domin 'ya'yan nan da ta zo da su zai iya sa auren soyayyan ba zai ƙarfi ba. Shi yasa ba su cika so su aure mace mai 'ya'ya ko mace da mai gidanta ya rasu ba. Su fi so su aure mace wanda bata taɓa aure ba, a gina gidan tare.
Eh, akwai matsaloli. Matsalolin kuwa ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, in ka auri mace da 'ya'ya, to duk wani abu da za ka yi mata, za ka yi mata sai ka haɗa ka yi ma ɗan nan. Idan aka samu matsala a ɗan nan ƙwaya ɗaya, to an samu matsala a ita ma gaba ɗaya. Saboda idan ka samu wata matan mara tunani, ko faɗa da yaron zai yi kuskure ƙwaya ɗaya ka mishi faɗa, za ta ce ai ba kai ka haife shi ba. Kaga da kanan za a samu irin matsala na aure. To shi ne babban tushen abin da yake kawo wannan. Na biyu kuma, ita mace mai 'ya'ya har kullum ta abin da za ka yi mata baka iya ba, baka iya ba. Duk abin da za ka yi mata baka iya ba, saboda duk abin da za ta gaya maka, ya ce maka ai inda mijinta na da ba haka yake mata ba. Dan sabulun wanka, dan sabulun wanki da kake ɗauka kake yi mata, to a hakan wata za ta rena, ta ce ai mijinta na da ya fi yin haka. In dan kuma kai za ka ɗauki ɗawainiyar ga naka, kamar ni yanzu misali, na auri mace mai 'ya'ya, ina da shi, ina da 'ya'ya kan guda shida yanzu, ta zo da nata guda biyu, nawa kenan? Kin ga in 'ya'yana sun ƙoshi, 'ya'yanta sun ƙoshi, ko ba haka ba ne? To zan ɗauki ɗauyin wankinsu, abincinsu, da dai sauransu, makarantarsu. To amma idan yaro na ya laifi zan iya dukan shi, amma nata ba zan buga ba. In na buga ai ba na haifa ba. In na buga
Ganin kamar son kai ne haka, za ka ladabtar da 'ya'yanka amma ba za ka ladabtar da
A ai na ladabtar ne ita ba ta so ba ai. Illan kenan, ai ba uban, ai kai ba uban shi ba ne. Ko kuma ka dan bara ma dan ga miki illan ma dai agola a gida. Mu abin da muke kira agola. Yanzu Zan samu ga yaro na, ga shi dan mata na kenan. To yanzu sai in zo da nama. In na zo da nama, to sai in ɗauki kashi sai in ba ɗana. Ita tun da ina son kwanciyar hankalinta da jin daɗinta, sai in ɗauke sai in ba shi tsoka. Yaron da zai cinye wani ya ta za a zo tar da yaro yana tsoka kashi ko ba zai tarar ba, shi ko mai cin tsoka ya cinye ko. To abin da za a fara cewa, Allah sarki, ji yaron yana cin nama ɗan shi, amma bai ba wannan ba saboda ba mu ba shi ba ne. Illa agola kaɗan daga cikin agola kenan shine agola. Ina son gaya miki, wallahi in zan iya kwana ina baki matsalolin agola wanda ni na ya faru da ni. Na taba zuwa wata rana kuma shi agola yana hana soyayya, sai dare yayi kuka. Lokacin kake so kwaɗan ya ne, sai kawai yaro sai kama kuka. Kuma ka ce a kai shi ɗakin yara, ta ce ai yaranka suna dukan shi. Kaga aure dole zai mutu. Amma da za ta daure ta cije ta hana su da sauran yara, kaga nan za ka shagalinka. To ta hana shagali.
To gaskiya kam abin da ya sa maza ba sa son auren mace mai yara da yawa. Ni kaina ina auren mace mai yara guda biyu zuwa uku. To amma matsalan gaskiya kan wani lokaci su ba za su a matsa ma nasu ba wanda suka zo da su. Kai kuma kana tunanin cewa kamar yaran nan dukkan naka ne, za ka iya musu hukunci kamar inda ya dace. To amma wasu gaskiya kan suna ganin kamar ana nuna su bambanci, saboda sakamakon suna ganin kamar ba kai ne mahaifinsu ba. To amma ni a nawa ra'ayin gaskiya kan tsakanin Allah wani lokaci aiki ne na karuwa ma maza, shi yasa ba sa auren mace mai yara da yawa.
Amma ba ka ganin wani lokaci namiji zai auri mace, maybe ɗanta ma ɗaya ne ko kai kana da shida, bakwai, biyun nan sai ka ga ya ce ba zai iya ɗaukan ɗawainiyar shi ya haɗa da nashi ba. Kana ganin son kai ne ko kuma rashin sanin juna ne ya kawo haka?
Eh, to wannan wurin kuma akwai rashin adalci. In dai kana so ka yi adalci, za ka iya ɗaukan in dai dan biyu ne ko ɗaya, za ka iya ɗauka ka haɗa da naka, kai da kana da guda bakwai. To amma misali kai kana da guda biyu, ita kuma tana da guda uku ko huɗu, to ai kin ga na wurin kuma ai an wuce gona da iri.
Amma wani shawara za ka bada mazan da za su auri mace da abinci kawai suke bashi, za su biya wa 'ya'yansu ko kuɗin makaranta ko wani abu, amma saboda ɗa guda ɗayan nan sai ga yana tsangwaman shi, yana ma ce a'a, a maida ta maida shi dangin?
To kin gane ko ni yanzu ina da mace wanda na aure tana da yara guda ɗaya ta zo da shi, ni kuma a gida ina da guda uku, kin ga ta hada huɗu kenan. Na sanya sa makaranta gaba da ina biya musu kuɗin makaranta. To amma akwai ran da na taɓa yi mai na taɓa mata yarinyar nata faɗa, to abin tana ganin kamar na nuna mata san kai, sakamakon me tana ganin kamar ba ni na haife ta ba. Kuma faɗan da zan ma yara na saboda kai ce na takura ma nata, ban yi manata so ɗaya na taɓa yi manata, amma kuma abin ya zama to rigima.
Eh, wasu ne, amma ni ina so kuma na aura. Na auri mace tana da 'ya'ya uku, yanzu kuma 'ya'yan mu huɗu da ita bayan ukun da ta zo da su, kuma na zaune lafiya tare da su. Ina kyautata musu bakin gwargwadon hali saboda uwansu tana mun abin da duk nake so mafi adalci.
Wani kira da ka yi ga maza waɗanda suke ganin su ba za su iya riƙe 'ya'yan wasu ba, duba da maganar nan da ake yi cewa ba ka san ɗan da zai ji kanka ba?
Wannan magana gaskiya ne.
Wani sai ka ga ya ƙi zai ta hantaran agola ya dinga zalunta shi, bai san gaba me zai zama.
Gaskiya ne.
Wani kira za ka yi ga su?
Kiran da zan yi ga mazaje wanda ba son auren mace mai 'ya'ya, su daure su kan auren mace, saboda su ma wata ran zai iya kasancewa a kansu, za su iya rabuwa da tasu ko mutuwa ko kuma rabuwa. To su ma ga za su so idan son samu ne su ma nasu ta aure a wani wuri a riƙe musu nasu da daraja.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen shirin namu na wannan mako. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokuraɗiyya TV da kafatanin ma'aikatanmu waɗanda suka taimaka aikin ya zo gare ku, ni da na shirya na gabatar, Sha'awanatu Abdullahi, nake cewa da ku masu kallon mu za ku iya kasancewa da mu kai tsaye a shafukanmu na sada zumunta. Za ku iya lalibanmu a shafinmu na Twitter @Dimokuraɗiyya1, ko shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya, ko ku lalibe mu a website namu www.dimokuraɗiyya.com.ng, ko ku neme mu a dandalin YouTube A tashar mu mai suna Demokradiyya TV. Ku ci gaba da kasancewa da Demokradiyya TV.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.